To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Maryam Gombe da kuma garkuwan matasan Zamfara. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da ita wannan budurwa ta ga 'yan jihar Zamfara da kuma 'yan jihar Katsina da 'yan sauran jihohi na arewacin Najeriya sun je wajen taron da aka yi na jam'iyyar APC a garin Abuja. Ita ganin haka lalle wannan abun bai mata daɗi ba, inda ta fito ƙuru-ƙuru ta kama zagin 'yan jihar Zamfara, inda ta ce yanzu in sun ga dama su zaɓo Bello Turji ya zama musu gwamna a jihar Zamfara, su dai babu ruwansu. Nan gaba kuma ko da wasa ba za su ƙara fitowa su miƙa musu saƙon ta'aziyya ba kamar yadda suka saba, tunda dai kwata-kwata su ba su jin magana. Wannan abubuwan da suke lalle ba abu ne yadda ya kamata ba. Sai dai kuma garkuwan matasan jihar Zamfara ya fito cikin ɓacin rai, wanda ya ce yanzu wannan yarinya duk inda take, duk wanda ya gaya mishi cikakken yadda za a yi a kama wannan yarinya, zai ba da wasu miliyoyin kuɗi masu tarin yawa ga wanda ya ba shi agaji har aka samu aka kama wannan yarinya. Kamar dai yadda shi garkuwan matasan Zamfara ya nuna, wannan zagi da ta yi musu su 'yan jihar Zamfara lalle ba za a bar shi ya tafi a banza ba, inda ya ce ai idan ma tana ganin 'yan jihar Zamfara sun yi laifi, to bai kamata a ce ta fito musu ta wannan hanya ba. Abin da ya fi kamata shine lallai ta shigar da su ƙara, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma ta fito kafafen sada zumunta haka kawai, mutanen jihar Zamfara ba su ci mata ba, sannan ba su sha mata ba, kuma ita ba ta taɓa ba su wata gudunmawa ba. Kuma tunda wannan ake kashe-kashen nan, lallai bata taɓa zuwa ƙafa da ƙafa ba ta zo ta miƙo saƙon jaje, sai dai ta kafafen sada zumunta haka kawai ta fito ta dinga zagin mutane, inda ya ce wannan abubuwan a shekarun baya an yi musu shi sun ƙyale, amma wannan karan lallai wannan yarinyar za a ɗauki mataki na doka a kanta. Sai dai abin da ya ba mutane mamaki, baccin wannan yarinya ta fito ta yi wannan bidiyo, shi ma garkuwar matasan jihar Zamfara ya aika mata zazzafan saƙo. Lallai an ga wata shahararren jaruma a kafafen sada zumunta, musamman shafin TikTok, wadda ake kira Sultana, ita ma ta fito ta ƙara aika wani zazzafan saƙo na zagi. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan shafin TikTok lallai da dai an ɗauke shi shafuka ne wanda ko da wani lokaci akan iya zuwa a sada zumunta. To amma yanzu maimakon sada zumunci, wannan shafuka na sada zumunta lallai sun zamanto shafuka ne wanda ake ɓata zumunta da kuma zagin iyaye, domin ko da wani lokaci mutum kai baka san shi ba, baka taɓa ganin sa ba, idan ba dan alfarmar wayannan kafafe ba, har abada ma wani ba za ka taɓa sanin sa ba. To amma kuma sai ka ga an fito ana ta musayar yawu, ana ta zage-zage, wanda kuma kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, wani lokaci sai ka ga rikicin har ya kai ga zuwa kotu, tunda yanzu dai ka ji irin abin da ya faɗa. A ƙarshe dai zai iya sa hukumar DSS su kama wannan yarinya da ita take, tunda dama wasu a ƙasar nan tamu Najeriya an riga an saba haka, duk lokacin da wani ya fito ya magana, shi kuma dai ga wannan magana bata mai daɗi ba, sai ga shi ya shigar da shi ƙara, wanda kuma ita hukumar DSS babu ruwanta da girman ka ko matsayinka. In dai ana tuhumar ka da laifi, to duk inda kake za ta binciko ka ta kamo ka. Iyaka idan an yi tracking ne, ka biya kuɗin tracking a tabbatar da inda mutum yake. Ita kuma wannan yarinya, idan ba ku manta ba, wannan tsokalar faɗa da take yi a kafafen sada zumunta ba shi ne na farko ba. Hatta shugaban ƙasar Najeriya da mataimakinsa da kuma gwamnoni da 'yan majalisa, ita wannan yarinya kai har 'yan sanda da sojoji tana yawan fitowa tana zagin su. Kuma irin wannan zage-zage take, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shine ya ja mata ɗauri, wanda dama ita wannan yarinya asalinta 'yar jihar Gombe ce, sannan kuma yanzu haka tana ƙasar Saudiya, wanda a wancan lokaci haka wani ɗan siyasa ya taka jirgin sama aka cika shi da mutane, wanda aka je har ƙasar Saudiya aka kama wannan yarinya. A ƙarshe kuma aka zo aka tura ta gidan yari, wanda da ƙyar ne aka samu aka shiga. A wancan lokaci aka yi belinta, wanda kuma ana ganin daga wannan lokaci ana sa ran ƙila wannan yarinyan ta riga ta laushi, ba ta ƙara fitowa ba, ta ci gaba da irin waɗannan abubuwan wanda take yi ba su dace ba a kafafen sada zumunta. Amma fitowar yarinyar nan kenan ta fito ta ɗora irin waɗannan abubuwan, yanzu ba wai 'yan siyasa kaɗai ba, hatta talakawa ma yanzu an fito ta waye gari tana zagin su, tana gaya musu baƙaƙen maganganu. Wannan saƙo da take cewa ta aika na saƙon jaje, kaga 'yan jihar Zamfara su dai ba sa ta ba. Dama idan abu ya faru, in ka ga dama ka yi Ka je ka miƙa in na ta'aziyya ne, ka je ka yi mutane ta'aziyya, in kuma na jaje ne, ka je ka jajanta musu. Babu wanda zai saka dole. Su yanzu 'yan jihar Zamfara lalle yanzu zaɓi ya rage gare su, ruwansu lalle in wannan zaɓe ya zo na shekara ta 2007 su zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ruwansu ma su ce ba za su zaɓa ba, su suka sani. Wannan dai ita babu ruwanta a ciki, tunda ita ba 'yar jiha bace. To amma kuma ta zo ta zo baki akan abin da babu ruwanta. Kuma mafi yawanci za ka ga mutanen mu 'yan kafafen sada zumunta wasu suna yawan yin shishigi, wanda kuma da dama wannan shishigi da suke lalle yana jefa su cikin matsala, tunda kun san cewar in ka fito kayi abin da bai dace ba, su fa jami'an tsaro dama suna nan suna bincike, wanda kuma take yanke za a yi ram da kai. Mafi yawanci wanda kaga zai fito kafafen sada zumunta ya zagi duk wanda ya ga dama, ya abin da ya ga dama, ba a ɗauki mataki a kan shi ba, to mafi yawanci 'yan bindiga ne. Saboda su abin da yasa kaga ba a cika zuwa kamo su ba, suna cikin daji, kuma cikin daji nan suna da bindigogi hannunsu, wanda kuma ƙungiya ƙungiya ne, wanda kai a matsayin ka na ɗan sanda ko soja idan ka kuskura ka shiga wannan daji, to an ga tafiyar ka, lalle ba za a ga dawowanka ba. Wani 'yan ta'adda za su haɗa kai su kashe ka. To shi yasa kake ganin amma ko su idan tsautsayi ya kawo su cikin gari sun zo sayayyar wani abu, kakan ga jami'an tsaro sukan kama su ma su hukunta su, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Idan ba ku manta ba, a irin haka akwai wani ɗan ta'adda wanda ake kira Delo, wanda kuma ya shahara a kafafen sada zumunta, kuma shugaban 'yan bindiga ne, wanda wani lokaci ma idan ya yi garkuwa da mutane aka ɗauki kuɗin fansa aka bashi, yakan zo sa bidiyon a kafafen sada zumunta na irin kuɗin da ya karɓa. A wancan lokaci dama ya sha faɗa da jami'an tsaro, in yana live za ga sojoji sun shiga ko 'yan sanda, amma ya dinga kurma masa zagi, ya ce lallai sai ya maganin su. To amma kuma a ƙarshe gashi shi bai yi maganin su ba. Wani shugaban 'yan bindiga kwanakin baya tsautsayi ya sa ya zo cikin gari, wanda take yanke sojoji suka harbe shi, inda kuma suka kama shi, wanda a wannan lokaci tun ma kafin a kai shi ofis aka ce lalle ya fara amsa tambayoyi duk inda ya san wasu 'yan bindiga suke da yaransa da kuma shugabanninsa, lalle ya bayani filla-filla domin a samu yadda za a yi a samu a kama su. Haka kuma wannan Yelo ba tare da gaddama ba ya fara ba da amsoshi, sannan kuma ya fara ba da haƙuri, wanda kuma wannan haƙurin da yake bayarwa ba zai matuƙar amfani ba, domin dai kowa san cewa mu yanzu a arewacin Najeriya babu wata matsala da tafi damun mu shine irin wannan harka da ake ta garkuwa da mutane, wanda kawai kana zaune a cikin gidanka baka ci ma wani ba, baka sha mishi ba, shi ba bashi yake bin ka ba, kai baka san shi ba, baka ta da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, amma kawai sai faɗo ma gida da ƙarfin bindiga, wai shi nan yayi maka barazana cewa lallai wai zai kashe ka. Gashi fa shi kanshi bai da garanti akan kansa, zai kai yau koko zai wuce yau, shi ma bai da garanti wannan, bantana kuma gobe. Amma kuma sai ga ya zo yana wani barazana cewa lalle zai harbe shi da bindiga, wanda kuma da dama ana samun kuskure. Wani lokaci kai ka zo kana ƙoƙarin ka kashe mutum, ashe shi kwanansa bai ƙare ba, kai da kake wannan barazanan kai ne kwanan ka ya ƙare. A ƙarshe sai ka ga kuma reshe ya juye da mujiya, wanda ka zo za ka kashe ya ƙwace wannan bindigan, take yanke ya harbe ka ya kashe ka. Idan ba ku manta ba, irin haka ta ɗan faruwa da wani bawan Allah a jihar Neja, inda wasu 'yan bindiga suka kawo hari, inda suka ƙwace mishi kuɗi da ya kai kimanin miliyan 10. Amma kuma wannan bawan Allah da yake ya yarda ita mutuwa in lokacin ta yi lalle baka isa ka ƙara ba, sannan kuma kwanan ka bai ƙare ba, ba za ka taɓa mutuwa ba. Haka wannan bawan Allah ya yi kwankwan kura inda ya kwaci bindiga a wajen waɗannan 'yan ta'adda wanda suka ƙwace mishi miliyan 10, inda kuma a wannan lokaci suka fara musayar wuta, wanda a tsakanin nan sai suka ɗauki minti 30 lalle suna musayar wuta da wannan 'yan bindiga. Amma duk da haka 'yan bindigan lalle sai suka ci ƙarfinsa. Bayan bullet ya ƙare, a ƙarshe suka tafi da wannan kuɗi. Abin da ya ba mutane haushi shine gashi fa a banki ne an rasa jami'an 'yan sanda ko sojoji wanda za su shigo su taimaka ma wannan bawan Allah. Haka mutanen suka tafi da wannan kuɗi. Kuma dama ko da wani lokaci irin wannan gangancin da ake yi, wai idan 'yan ta'adda sun kawo hari, shi wanda aka kama harin ba za a fito a taimaka mishi ba. To shi yasa kake ganin ko da wani lokaci 'yan ta'addan nan suke samun galaba. Amma yanzu wannan bawan Allah lokacin da ake musayar wuta da shi, da a ce lalle mutanen gari sun fito sun taimake shi ko kuma sojoji ko 'yan sanda, ni na tabbatar ba a sa a ci karfinsa ba har a tafi da wannan kuɗi. Dole duk tsiye wannan 'yan ta'adda, tunda dai shi ma riga ya riƙe bindiga, kuma dama babban ƙarfin su bindiga ne, dole su haƙura su bar wannan kuɗi. To amma rashin taimakon da ba a zo aka taimake shi ba a wannan lokaci shine babban abin da ya cutar da shi. Dole yana ji yana gani ya haƙura aka tafi mai da dukiyarsa. Amma duk da haka dai ya yi bakin ƙoƙarin iyayensa, an da riga an fi ƙarfinsa ne. Kuma dama matsalan ba wai zaman duniya ne kaɗai ba, a'a, akwai ranar gobe alƙiyama. Duk irin zaluncin da kai ma wani, to lallai fa za ka je ka tarar da Allah, kuma Allah zai hukunta ka daidai abin da ka aikata. Amma a nan duniya sai ga ka yi zalunci, sannan a nan duniya in an kai ƙara wani lokaci sai a dinga cuwa-cuwa. Wani lokaci ga da gaskiya take, amma sai a juya da ita ta wani ɓangare, wanda kuma kai da kake azzalumi wani lokaci ma sai a ɗauki gaskiyan a baka, wanda kuma yake mai gaskiyan ma sai a hana shi gaskiyar, saboda nan duniya.
Ne ta lahira lalle ba a haka nan. Iya mai gaskiya shine za a ba gaskiya, wanda yake kuma azalimi ne ya zalunci, to zalunci lalle zai kare a kansa ne. Wannan maganar gaskiya ne, kuma duk mai imani ya yarda da wannan. Za ga ba zai taɓa yarda ya zalunci wani ba, ko da abin da ya kai ƙwayar zarra ne. Amma mafi yawanci za ga wasu musulmai ne a zahiri za ka gani, amma kuma da sun samu dama na zalunci ko yake Allah Allah suke zalunci ƴan uwansu, ba magana su mai ƴan uwansu adalci. Wanda annabin Allah shi kuma ko da wani lokaci inda ya samu dama, Allah Allah yake ya taimaki wanda bai da shi, ya kyautata wa mutane. Amma wasu mutanen mu ne yanzu kwata kwata za ka ga ba irin wannan rayuwa suke ba, rayuwa suke ta zalunci, ta san rai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Zamfara, don uwarku, ban ce duka ba, don kutumar ubanku, ban ce duka ba, don uban da ya haife ku, ban ce duka ba, ba Tinubu ba, ba wannan gwamnan naku na yanzu ba, don girman Allah ku zaɓo Bello Turji ya zama shugabanku, don uwarku. Saboda na ga in ba ɗura muku zagi akai ba, ku dabbobi ne, yawancin ku daƙiƙai ne, aladu ne, karfofi ne, ba kwa gane komai. Don uwarku, ba APC ba, ku zaɓo Bello Turji da yaran shi su mulke ku. Za ku ci gatan uwarku. Kuma zan ga tsinannen da a TikTok ɗin nan za a ƙara yin ta'addanci a Zamfara idan ba a fito aka yi magana ba, ya kira da 'yan social media munafukai. Akwai munafukai la'anannu, maƙiyan Allah, tsinannu, jakai, dabbobi, jahilai irin ku, tsinannu. Ana nema muku mafita. Mu fa inda muke fa ba a ta'addancin nan, alhamdulillahi. Yankin mu fa ba a wannan kashe mutanen da ake. Muna zaman lafiya, kuma duk wanda ya kalle mu, alhamdulillahi, mu ba ma cikin talauci. Idan ba ku sani ba, ku sani, kaf rabi TikTok, rabi da kwata suna da sana'a. Ku bar ganin mu a haka. Ni dai kowa ya san shago na, ba dan da tafiya da nema ma da a shago zan yi bidiyon nan. Ina harkar provision, ina POS, kuma harkar provision da POS, alhamdulillah, ko da babu riba sosai, zaka ci zaka sha cikin rufin asirin Allah. Bayan nan ina siya da siyarwa. In na ga wani abin da zan siya in siyar in dan samu, in ga abin da zan siya in siyar in samu yan canji, ina yi. Kufa ku ne a cikin daji, ku ne wulakantattu. Kullum ana bin ku kuna gudu, ana kashe ku, ana ma 'ya'yanku fyaɗe, ana ma matanku fyaɗe a gaban ku. Mu alhamdulillahi muna cikin ƙoshin lafiya da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu. Ko 'yan uwa ban da shi a Zamfara. Dan girman Allah, ba Tinubu ba, ku zaɓo Bello Turji dan kutuman bura uba ku. Wasun ku sun fara daga tutar APC. Dan Allah ku zaɓar Turji, dan Allah, dan ku kaka ƙara ba ma mutanen nan shawara. Karfofi ne, ba sa jin shawara. Wallahi ban ce dukan ku ba, amma yawancin ku karfofi ne, ba kwa jin shawara. To dan uban ku, ku zaɓo Bello Turji. Idan kun tashi za ku ci uwar ku. Zanga shegen da za a ƙara kashewa mu fito mu magana. Ba mu ne bayanci masu zakalkalewa wasu, duk rabin mu wasu sun yi gidan yari. A yi ta'addanci, ka fito kai magana, a kwashe ka sai gidan yari. To dan durin uwarku mun daina yin magana, a kashe Zamfara kan. In ni dai na rantse ba zan ƙara yin magana ba. Ana cikin wannan halin APC ku je a Zamfara, wasu ku su je suna daga tutar APC. Ai ni a tunani na Zamfara ko daga tutar APC mutum ya sai kun ci durin uwar shi kun zane shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdulbasiru Umar, garkuwar matasan jihar Zamfara baki ɗaya. Jama'a, dan Allah akwai kyauta mai tsoka, akwai gagarumar kyauta ga duk wanda ya faɗa man inda zan je in samu wannan karuwar. Wannan karuwar, duk wanda ya gaya man inda zan je in same ta, akwai kyauta mai tsoka a kan shi insha Allahu. Don Allah ku taimaka ku gaya man inda zan samu wannan karuwar. Ke yarinya, ke yarinya, wallahi tallahi ki kiyaye kanki, ki kiyaye kanki, ki kiyaye kanki wallahi. Ina mai tabbata maki, wallahi idan kika bari na kama ki, wallahi zaki da na sani, mai tsoka da na sanin. Wani irin zagi ne haka kike yi? Idan iyayenki ba su yi maki tarbiya ba, idan iyayenki 'yan iska ne, mutanen banza ne, walakantattu, wanda ba su san ciwon kansu ba, an ga maki 'yan Zamfara haka suke. Ki zo kina irin wannan zagin wayan Zamfara, kina gaya wa mutane wai karfofi ne. Idan su iyayenki jakuna ne, ba su yi maki tarbiya ba, mu an gaya maki haka muke.
Kuma dan gutsun uwarki da kike cewa wai mu muke cikin daji, an gaya maki Zamfara daji ce? So idan Zamfara daji ce yasa ake ta'addanci, 'yan ta'adda suke addaba mutane, dan uwarki me yasa 'yan ta'adda suka dami Maiduguri? Ita ma daji ce. Idan Maiduguri daji ce, me yasa 'yan ta'adda suka dami Sokoto? Ita ma daji ce. Idan daji ce, me yasa 'yan ta'adda suka addabi Niger State? Ita ma daji ce. Idan daji ce, me yasa suka addabi Kebbi State? Ita ma daji ce. In ita ma daji ce, me yasa 'yan ta'adda suka addabi Katsina? Me yasa 'yan ta'adda suka addabi Kaduna? Me yasa 'yan ta'adda suka fara shigowa Kano? Wawuya. Kuma ke wace ce da kike, wace ce ke? Wace ce ke? Ke kina iya yin wani abu da zai kawo magani? Kina iya yin wani abu? Dan uwarki ke awa, waye yasa kike yi magana akan ta'addancin da ake Zamfara? Waye kira ki ya ce ki yi magana? Kuma waye ya ce kina da yan uwa a Zamfara? Tunda ke jahila ce daƙiƙiya ce. Wawuyar banza. Ai ina ga kowane, in aka ce Najeriya, ina ga kowane mutum da yake Najeriya guda ɗaya ne kawai. Ɗaya ake, a haɗa ake. Ki ce wai baki da yan uwa a Zamfara. Waye yake da ɗan uwa karuwa kaman ki to? Dama mu ma ba mu ce ke yar uwanmu bace, domin ke cikakkiyar karuwa ce. Iyayenki ba su baki tarbiyya ba. Dan duk mai mutunci da hankali ba za ta irin abin da kike yi ba. Kuma wallahi, wallahi idan na kama ki, wallahi zaki da na sani a rayuwarki. Zaki da na sanin ma sayan waya, balantana har ki fara wani TikTok. Waye ke? Kina maganan wai ke ku kuna da sana'a yi. Na rantse da Allah ina iya sayan babanki in a ce ana sai da mutane ne. In a ce sayan mutane yake, na rantse da Allah ba ke ba, ina sayan babanki da mamarki in Allah ya yarda. Ki mu za ki gaya ma business? Wace ce ke? Mu za ki gaya ma kina da sana'a yi? Ke wallahi ki bi a hankali, kar ki bari in kama ki. Kuma na rantse da Allah, duk wanda ya bani target ɗin inda zan kama ki, zan mashi kyauta mai tsoka. Na rantse da Allah, insha Allahu. Kai, ki zo kina mutane irin wannan zagin? Eh? Ki bi a hankali, ki bi a hankali. Ai ba Zamfara kaɗai ne 'yan ta'adda suka dami mutane ba. Akwai jihohi da yawa. Ki zo kina zagin mutane. Akwai wanda ya taɓa kiran ki ya ce, ni na rantse da Allah ban ma san ki ba, ban taɓa ganin ki ba a TikTok ɗin. A internet ta ko ina, kowane shafi ban taɓa ganin ki ko na ji labarin ki ba. Ke har ke kin isa ki yi magana akan Zamfara dan uwarki? Me kike yi a Zamfaran? Karuwa. So ba wanda ya taɓa ji na na zagi wani. Ba na mu'amala iri na zage-zage. Ina yin abin da ya shafe ni ne, to wannan kam ya shafe ni. Domin mutanen da kike zagi, akwai iyayena a ciki, akwai ƴan uwana. So ina mai tabbata maki ki bi a hankali. Ki bi a hankali. Ba na shiga shirgin kowa, ba na so kowa ya shiga shirgina. Na rantse da Allah, in Allah ya yarda zan yi duk yadda zan yi zan kama ki. Karuwa, kina wata magana irin wannan? Kai? Ki haɗa mutanen Zamfara kina masu irin wannan zagin? Wace ce ke? Waye ya ce ki fito ki yi magana akan ta'addancin da ake Zamfara? Ballantana har ki ce ba za ki sake ba. Eh? So ki kiyayi in samu in kama ki. Da a ce ke wata fitacciya ce wacce ta ɗan yi suna da aka sani, to da na san zan iya kama ki da wuri. Da zan ce maki na ba da 24, da zan ba da 24 hours a kama min ki. Da zan ba da 24 hours a kama min ke, da a ce wata fitacciya ce ke da aka sani. Amma tunda a ɓoye kike, zan saka kyauta mai tsoka ga duk wanda ya sama min target ɗin da zan iya kama ki. Zan kama ki. Za ki kuma gane kin zagi mutanen Zamfara. Lallai za ki gane kin yi wannan zagin. Za ki ɗanɗana ma aya zaƙinta, za ki fahimci me rayuwa, tunda ke baki san rayuwa ba, baki da hankali.